Akan haɗuwa a yi sallar jana'iza kuma a taru da yawa a jana'izar yana daga cikin abin da ke da falala. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falala mai yawa akan zuwa sallar jana'iza. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ya halarci sallar jana'iza za a ba shi yankin lada. Idan kuma ya yi mata sallah sannan ya raka ta, za a ba shi yankin lada biyu. Asgharuhuma mithla Uhud, mafi kankanta daga cikin wannan kuma ba sa yi wa Allah maɗaukaki shirka, mutane ne masu tauhidi. To yana daga cikin mutanen da za su dace da samun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga waɗannan duka dalilai ne da ire-irensu da suke kwaɗaitarwa akan yawaitan mutane a sallar jana'iza. To idan muka ɗauko ƙadiyyar sallar jana'izar mata, duk wani dalili da ya zo na shari'a da ya kwaɗaitar akan sallar jana'iza, to yana magana ne da dukkan jinsin maza da dukkan jinsin mata. Domin khitabu shar'i, ma'ana maganar shari'a idan an yi, ba a warewa a ce wannan maza ne kaɗai banda mata, sai in dalilin shari'a ne cire su. Asali idan an yi kiran mutane zuwa ga wani aikin alkhairi, to ana kira ne zuwa ga maza da mata. Ba ka cewa banda mata har sai in ka samu dalilin da ya cire su. Da haka hadisan da suka zo suna kwaɗaitarwa akan sallar jana'iza da falalar sallar jana'iza, wannan bai keɓanci maza kaɗai ba, har da mata. Kuma wannan a musulunci ne ba sabon abu ba ne. Mu ne la'alla saboda ƙarancin fitan mata a da baya da kuma yanzu, ko kuma da fahimtar da aka yi wa tsari wa mata a da da kuma yanzu ya bambanta. Da abin da aka ɗauka tsari shine mace ta zauna a gida, duk wani abu ba za ta fita ba. Aka ɗauka la'alla shine tsari a wancan lokaci, har ma ake samun wasu malaman turmi wanda suke cewa mace wai fita uku take yi a rayuwarta. Abin da aka sani wai fita uku ne: daga fitanta daga cikin uwarta, sai fitanta zuwa gidan miji, daga nan kuma sai fitanta daga ɗakin mijinta zuwa makabarta. To wannan ya zama har a abin da shari'a ta ba da dama mata su fita ma ana hana su fita. To la'alla yana daga cikin abin da ya sa a bayan ya zama na cewa ba a san cewa mata ma suna yin sallar jana'iza ba, don ba su fita ba ma, kuma sallar jana'iza a waje ake yi. Amma in ba haka ba, babu saɓani a cikin almazahib ma gaba ɗaya na cewa mata suna yin sallar jana'iza. Har ma za ka ga suna tattaunawa ne dai akan shin idan mata kaɗai ne suka yi sallar jana'iza, shin sun ɗauke wannan farlancin da ke kan mutane ko ba su ɗauke ba? Amma su ba sa tantama, ba su da saɓani akan sallar jana'iza ya halatta mata su yi. Kuma dalilai suna nan da yawa akan wannan. Za mu ga cewa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, lokacin da Allah Maɗaukaki ya karɓi ransa, a cikin sallar jana'iza da aka yi ta masa, Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa cewa mata sun zo sun yi ta sallah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka sallar jana'iza yana daga cikin abin da ya halatta mata su yi, kuma suna samun lada irin wanda maza suke samu. Abinda yake bambantawa tsakanin maza da mata shine ittiba'ul janaiz, raka gawa. Domin ɓangare ne na jana'iza yin sallah, akwai wani ɓangaren kuma mai girma shine raka gawa zuwa makabarta. To shi wannan hadithin al-Imam al-Bukhari da Muslim, Ummu Atiyya al-Ansariyya radiyallahu anha tace: nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina. An hana mu bin wato rakiyar gawa, wa lam yu'zam alaina, amma ba a ƙarfafa mana hanin ba. Wannan yasa wasu malamai suka ɗauke shi a babin karhanci, makaruhi ne mace ta yi rakiyar gawa, wasu kuma suka ɗauke shi a matsayin haramci. Saboda duk lokacin da aka ce za a raka gawa, to za a je makabarta kenan. To wasu daga cikin malamai suna da tsanani akan maganan zuwan mata makabarta, saboda hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da siga guda biyu. Wata riwaya tana cewa la'ana Allahu zawaratul qubur wal muttakhidina alaiha al masajid was suraj.
Wata riwaya tana cewa la'anallahu za'iratul qubur. La'anallahu zawwaratul qubur, Allah ya tsine wa mata masu yawan ziyartan kaburbura ko ziyartar makabarta. A wata riwaya kuma Allah Maɗaukaki ya tsine wa mata masu ziyartan kaburbura ko makabarta. To wannan wasu malamai sun ɗauki lafazin farko zawwarat, suka ce abin da aka hana shine yawan ziyarta, amma ba ziyaran gaba ɗaya aka hana ba. Wasu kuma suka ɗauki lafazin za'irat, wato masu ziyara gaba ɗaya ko da kaɗan ne. Duk da cewa shi wannan hadisin akwai saɓani akan shin hadisi ne nagartacce ko hadisi ne wanda yake mai rauni. To wannan shi yasa maganar rakiyar gawa shi nan ne ya kamata a ce mata su bari, ya fi kusa da daidai, saboda faɗin Ummu Atiyya radiyallahu anha, nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu rakiyar gawa. Da kuma wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu zawarat, wanda wasu malamai suna ganin cewa siga ta mubalagar da ta zo a nan ba sigar ake nufi ba, kawai hanin gaba ɗaya ake nufi, ma'ana an hana su ziyartar makabarta. To in ko za ta raka gawa, za ta ziyarci makabarta. To da wannan kaga barin zuwa abin nan raka gawa, wannan shine abin da yake daidai. Amma maganar sallar jana'iza ya halatta mata su yi, kuma ya halatta maza ma su yi. Ina fata za a samu ɗan ƙarin bayani daga wajen shehi a Sheikh Sha'ayahu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Fadl shehi.
Na bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Allah saka da alkhairi akan wannan tsokaci da shi Dakta ya mana dangane da yin sallar jana'iza ga mata suke yi. Tabbas maganganu na cewa ba sa yi ko kuma a cece kuce ba matsala ce da take da asali a ilmance ko kuma take da mafuskanta mai ingantacciya wajen hanawa ba. Tabbas umarni da ake yi da yin sallah umumi ne. Duk umarnin da aka yi wa maza to an yi wa mata. Kuma ana taƙaita umarnin da sigar maza ne saboda tagalibi da malamai suke faɗa. Kamar yawanci umarni na Ƙur'ani za ka ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, kaga wannan duka siga ne na mata, amma Siga ne na maza, amma mata sun shiga ciki saboda yawanci ana rinjayar da maza akan mata, amma ba dan wai su ban da su ba, sai dai inda wani dalili da ya nuna ban da su.
Maza.
Sa'annan ita kuma sallar jana'iza ita addu'a ce, ma'ana ita addu'a ce da aka ce salatul jana'iz ko salatul janaza, ana nufin sallah a matsayinta na lugha, saboda ta sha bamban da waɗansu kaifiyar sallah, babu ruku'u, babu sajada, ba da ruwa daga ruku'u, sai dai a tsaye za a yi ta, a yi addu'a. Tana da kaifiyarta da shari'a ta riga ta ambata. Wannan kenan. Kuma babban misali da malam ya kawo na yin sallar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah mai sarki ya ɗauki ransa, kamar yadda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, cewa tabbas za ka mutu kamar yadda su ɗin nan ma sauran mutane wanda ba kai ba za su mutu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki ransa, kuma an mar duk abubuwan da ake yi wa mamaci wajen yi mar sallah da kuma a je a binne shi. Wannan shi ne waƙi. Surar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine akwai lokacin da maza suka yi zalla, akwai lokacin da mata suka yi zalla, da kuma yara matasa haka nan duka sun je dufa dufa ne, wato baji baji ne, gurub gurub ne suka je suka yi sallar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Amma cewa mata ba sa sallah, tabbas yana buƙatar a samu dalili ingantacce kuma sarihi da ya nuna cewa ba sa yin sallah. Don haka wannan ba matsala ce da aka yi cece kuce da ya kamata a yi cece kuce a kanta ba. Suna da siga guda biyu. Wani lokacin idan mamaci ya rasu, an ayyana za a je wani masallaci daga cikin masallatan gari ko kuma a ƙofar gida, to matan suna da sura guda biyu, wato tsari guda biyu. Ko dai tun gabanin a fito da gawar, 'yan uwansa mata da sauran yara su tsaya akan gawarsa su mara sallah tun gabanin aka fito da shi, ko kuma su fito irin fita irin ta shari'a, su tsaya a sahun baya, kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa akhiruhunna min nas akharahunna Allah, cewa ku tura su, ku jinkirtar da su, kai su baya inda Allah ya kai su baya, ma'ana a wajen sahu kenan, wajen sallah. Sallar farilla ce ko sallar nafila ce da ake yi ta yau da kullum, sahun mata yana baya. To.
Da haka a safan jana'iza ma na mata yana baya, in sun zo su fito fita irin ta shari'a da hijabin su da kuma fita wacce bata saba shari'a ba, su yi sahu a baya, su yi sallah kamar yadda kowa ke sallah. Wannan shine sura ta biyu, ko kuma tun a gida su mara sallar, saboda mamaci ana iya mara sallah fiye da sallah guda ɗaya. Ya samu asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gawa ma an binne ta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya mata sallah. Wannan kuma duk sun malamai sun tattauna akan yanda ake sake yi wa mutum sallah bayan ya rasu. Akwai dalilai da suke sa ake masa sallah, akwai dalilai na wajibi, misali idan an binne ba a masa sallah ba, ko kuma wani yana da damar ya je masa sallah bayan an masa sallah ta farko, kamar idan mutum ya zo ya samu an gama sallah rukuni na farko, shi kuma bai samu ya sallah ba, to ana damar kamar haka gaba na ɗaga shi ma za a iya masa sallah. Wannan kuma maza ko mata ko wani za a iya samun wani group na biyu su masa sallah, ko kuma in an ɗaga shi an kai shi makabartar gabanin a binne ana iya masa sallah. Tabbas kusan malamai abin da suka fi tsokaci a kai shine zuwan mata makabarta ta wajen rakiya ko kuma zai ziyara ta daban ta musamman, kamar yadda namiji zai buƙi niƙi gari ya tafi makabarta ya je ziyara. To wannan kusan malamai sun tattauna akan mata ba sa yi. Malamanmu na malikiya sun daga cikin wanda suka shaddada cewa mata ba sa yi. To wannan kan zuwa su makabarta ne ake magana, amma ba yin sallar su ba, tunda sallah ba makabarta ake ba yi. To da haka wannan mas'ala da yawa kai ina jin ta, ko waɗanda da yawa ma saka suna sarrahawa suna cewa an zo da wani sabon abu, an zo da wani kamar suna ganin bid'a ne ma cewa mata suna fitowa. A'a, ba bid'a ba ne. Yin sallar jana'iza wa mata yana da asali, tunda a gaban sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan tare, gawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun je sun mata sallah, su zalla ma lokacin suka je dufa suka je suka mata sallah zalla, ba su haɗu da mata wannan ba. Da haka ana iya zuwa a mar sallah, ko dai su bi bayan maza, ko kuma dai su musu mamacin su kaɗai. To duk wannan yana da asali, babu wani mazuri ko kuma wani hani a kansa. Da haka ya fi kama da kitabun ra'asi shaddadawa akan wannan, tsanaitawa akan cewa ba a yin sallah wa mata ba sa yin sallah wa gawa, wanda ya fi kama da kitabun ra'asi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.
الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا، من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا.
Yanzu kan za mu je ga tambayoyinmu, kuma mai sauraro kai ma kana da damar tura tambayoyin a kan lambar da muka saba karɓa, 07061212378.
أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا وتملأ الجحز قرآن.
Dr. Giyaɗe, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, ya halatta su yi bore wa shugaba azzalumi, an masa wa'azi, an masa wa'azi ya ƙi ji?
To bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Abinda malaman musulunci na sunna suka tafi a kansa shine a bore wa shugabanni waɗanda Allah Maɗaukaki ba su shugabanci, sawa'un mutanen kirki ne ko mutanen banza, yana daga cikin abin da shari'a bata goyi bayansa ba. Saboda duk lokacin da aka ce za a yi bore, a yi tawaye waɗanda Allah Maɗaukaki ba su shugabanci, to za ka ga cewa ɓarnar da za ta faru sai ta fi irin ɓarnar da take a baya. Shi ko addinin musulunci kullum dama an gina shi ne akan wato abin nan samar da amfani wa mutane ko kuma ƙara shi idan akwai shi, da kuma tunkuɗe cuta wa mutane ko kuma rage ta. To duk lokacin da aka ce wani abu ne za ka yi, kana ganin wato za ka yaƙi ɓarna ne, amma sai ya nuna cewa a wajen yaƙan ɓarnan nan za ka haifar da ɓarnar da tafi ɓarnar da za ka yaƙa, to.
Zai zama cewa ba a samu riba cikin wannan abun ba. Da haka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta a cikin hadisai ingantattu. Na farko dai za mu ga cewa Allah Maɗaukaki ya umarni da biyayya wa waɗanda Allah Maɗaukaki ba su shugabanci, matuƙar dai abin da suka yi umarni ba saɓan Allah ba ne. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi jagororin masu jagorancin ku, wanda Allah Maɗaukaki jibinta musu al'amarin ku a hannunsu. Idan har kun yi jayayya akan wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah, ku mai da shi zuwa ga littafin Allah, ku mai da shi zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine yafi alheri gare ku kuma shine yafi kyakkyawar makoma. To wannan kaga yana nuna mana asali Allah Maɗaukaki ya mana umarni mai biyayya wa shugabanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mai biyayya matuƙar abin da suka umarce mu ba sabon Allah ba ne. To kaga inda a ce ta waye wa shugabanni ko bore wa shugabannin da suka zama azzalumai daidai ne, to da ba zai zo a ta umarni da bin shugabanni, a ta umarni da bin shugabanni a cikin Alƙur'ani da Sunna, amma ko wuri ɗaya kuma ba a nuna cewa to in kuma sun yi zalunci ya yawa akwai musu tawaye ba. Za mu ga ƙarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ati al-amir, ka yi biyayya wa shugaba, wa in akhadha malaka wa daraba dhahrak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shugaban ku bi su, matuƙar abin da suka umarce ku ba saban Allah ba ne, ku yi biyayya, ko da kuwa suna dukan ku, suna kwatan kuɗin ku. Haka manzon Allah ya nassanta a cikin gatan hadisi da yake cikin Sahih Muslim. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kenan. Sahabbai sun gaya wa Annabi, manzon Allah ya gaya wa sahabbai ya ce satarawna ba'di athara, za ku ga son kai a bayana, inji Annabi alaihi salatu wassalam. Za ku ga fifita kai, za ku ga handama da babakere, duk manzon Allah ce za ku gani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka zambe shi mafisa, sai ce fasbiru hatta talqauni ala hawd, ku yi haƙuri har ku riske ni akan tafki. To irin waɗannan dalilai yasa malaman sunna suka nassanta a cikin littattafai na aƙida tuntuni, suka nuna cewa ba a fito na fito da tawaye da bore wa shugabanni domin baya haifar da ɗa mai ido. Ba wai dan tabbatarwa ko yadda fa da zaluncin ba ne, a'a, Allah Maɗaukaki ba ya son zalunci kuma ba ya son a zalunci mutane, amma matsalar shine a wajen kau da zaluncin, tun da ɓarna ce sai ku je ku jawo ɓarnar da tafi wannan. Shi yasa al-Imam al-Barbahari a cikin littafinsa mai albarka Sharh Sunna yake cewa idza ra'aita yadu ahadan, idza ra'aita rajulan yad'u ala sultan fa'lam annahu sahibu hawa. Idan har kaga mutum yana mummunar addu'a wa wanda Allah Maɗaukaki ya bashi jagoranci, to ka sani wannan ma'abocin son zuciya ne. Wa idza ra'aita rajulan yad'u li sultan fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Yace ka sani in ka ga mutum yana kyakkyawar addu'a wa wanda Allah Maɗaukaki bashi jagoranci, to ka sani wannan shine ma'abocin sunna. Haka al-Imam al-Barbahari ya faɗa cikin manya-manyan malaman sunna magabata na ƙwarai. Da haka kullum idan malamai suna cewa ba a tawaye, ba a fito na fito, ba wai sun yarda da wannan zaluncin ba ne. A'a, kallon irin shawarwari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar ne. Mu kuwa lalle muna ganin cewa in dai ba a samu mafita a cikin maganar Annabi alaihi salatu wasallam ba, to ba zai yiwu a ce wani tunani na Turawa ko 'yan daɗi arna ake cewa, ko 'yan abin nan wanda suke ganin suna da wayewa irin ta wannan zamanin, su ne za su kawo mana wani abin da zai zama mafita in ba mu samu mafita cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Na saka Sheikh wannan ya ce mahaifiyarsa ta rasu a watan azumi lokacin an yi 5, sai aka ce wai zai mata azumi 30 ne, me gaskiyar haka?
Idan mutum ya rasu a cikin azumi, musamman mace ko namiji, to matuƙar bai samu ya yi sauran ba, ba lallai ba ne ya biya wa'innan azumin da ya bayar ba. Sai dai musamman azumin da ya rage na, misali in an ce 5 ne, to shi ne malamai suka yi saɓani akan cewa zai biya ko ba zai biya ba. Amma sauran Eh, shi amma wancan wanda ya zama na abin da ya rage ɗin ya zama ba zama wajibi a gare ta ba.
Biyar ɗin ma.
Misali mutum idan ya yi gari ya waye ya yi sallar azahar, la'asar ba ta zo ba, shikenan. Ba za a ce ya biya sallar la'asar ba.
Shi kuma batun sallan azumin guda biyar ɗin ma kansa matuƙar rashin lafiya ne ya sa ba ta yi ba. Rashin lafiya ne ya sa ba ta yi ba. Uzurin rashin lafiya. To shi mutumin da ya rasu ana bin sa azumi wanda yake ya biyo bayan uzuri, uzurin tafiya ko uzuri na rashin lafiya ko wani uzuri dai na shari'a wanda shari'a ta yarda da shi. Shin wannan azumin zai rama ko ba zai rama ba? Shi ne malamai suka yi saɓani. Jumhurin malamai suka ce ba zai rama ba. Saboda ramakon ai yana da ba wajibi ba ne daga lokacin da ana gama azumi a ce ya rama azumin ba. Da Allah ya ce man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar ko wanda ya kasance mara lafiya ko kuma tafiya, idan an sha ruwa ya rama. To ramakon azumin shin wajibi ne nan take ya rama ko kuma yana da damar ya ɗan jinkirta? To shine wajen jinkirin nan magana mafi inganci yana da dama. Saboda hadisin Nana Aisha ta nuna cewa lokacin ba ta rama azumi har sai a lokacin Sha'aban. Kaga kenan wannan shi nake cewa wajibcin rama azumi alal tarahi ne ba alal fawri ba. Ma'ana alal tarahi ana da damar a jinkirta, ba wai nan take daga Ramadan ya wuce ba. To waɗansu kuma suka ce za a rama, kamar malaman Shafi'a, saboda hadisi da manzo Allah ke cewa man mata alaihi sawm sama anhu waliyu. Duk mutumin da ya mutu ana bin sa azumi, to waliyinsa zai biya wannan azumin nan. To akwai wata mata ta take cewa mahaifiyarta ta rasu tana da ana binta azumi. Shine manzo Allah ke cewa dainul lahi haqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Ya ce da a ce ana bin mahaifiyarki kuɗi da za ki biya? Ita ce eh. Ya ce to dainul lahi haqqu an yuqda, ai biyan bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. To wannan malamai suka ce to ai da wannan dalilai ya zama wajibi kenan a biya wannan azumin. Amma wanda suka ce ba za a biya ba, suka ce da suka bi diddigin ruwayar wannan wa mata alaihi sawm sama anhu waliyu, wancan kuma cewa da wacce ta mutu cewa mamanta ta rasu alaiha sawmu nazar, wannan ruwaya cewa sawmu nazar azumi ne na bakance. To shine suka ce idan azumin bakance ne za a biya, ko kuma azumi na kafara. Misali ta yi kisan kai ko ya yi kisan kai ba a yi kafara ba, to wannan za a biya. Don wannan wajibi ne a biya. Amma azumin da ko azumi na nazar wanda shi ya wajabta kansa wajibi ne biya. Amma azumi na Ramadana wanda uzuri ne ya sa aka sha, to suka ce ba wajibi ba ne, sai dai in ya biya mustahabi ne. A wanda suka ce za a biya ɗin. Amma Shafi'iya ne kawai a cikin malaman mazahib wannan guda huɗu shahararru suka ce wajibi ne a biya. Amma dai ƙaulin cewa ba wajibi ba ne shine yafi ƙarfi. Sai dai an biya mustahabi shine ya biya wannan biyar ɗin nan. Amma sauran wannan ba malamin da ya ce za a biya. Za a yi mace ne.
Dr. Giyaɗe, menene hukuncin namiji ya yi kitso?
A to, kitso yana daga cikin abin da wato al'ada ce ta mutane suke yi. Ya danganta daga lokaci zuwa lokaci da kuma a yanayin da ake ciki. Za mu ga cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko tun lokacin jahiliya ma kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka ga cewa cikin labaran Larabawa akwai kitso, maza suna yin kitso. Har lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an samu maza suna yin kitso. To amma da yake ba wani abu ne wanda yake na ibada da aka yi umarni da yinsa ba, ko kuma aka ce a bar shi ba. Irin waɗannan abubuwan da suke al'ada ce, to abin da ake dubawa shine menene abin da wannan al'adar ta hukunta a wannan lokaci. Shine ka'idar al'adatu muhakkama. Idan ya zamana cewa al'adar mutane wannan abun ana yin sa kuma maza suna yi, idan sun yi kuma ba a musu kallon cewa su mata maza ne ko 'yan daudu ne, to ba zai zama laifi a wannan lokacin ba. Amma duk lokacin da al'adar ta canza, sai ya zamana cewa al'adar mutane a wannan lokacin ko a lokaci kaza kwata-kwata namiji baya yin kitso. In ka ga namiji ya yi kitso, to wanda za a gani da kitson nan ko dai a ce wani ne da yake kwaikwayon kafirai, ko kuma a ce wani ne wanda yake kwaikwayon mata. Ɗayan biyun nan za ka danganta shi, ko a ce ɗan daudu ne, Ko kuma a ce a'a, ya gano ne irin 'yan ƙwallo waɗanda ba musulmai ba da suke yin kitso a wajen su yi kwafi. To duk wanda ka kwatanta wannan zaka ga cewa wanda yake kwaikwayon wasu kafirai tashabbuhun ne bil kuffar, wanda shari'a ta hana shi. Wanda yake kwaikwayon wato ɗin ɗan daudu ne, shi yana kwaikwayon mata ne, shi ma zaka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. La'ana Allahu al-mutashabbihina bin nisa'i min ar-rijal wal mutashabbihati bir rijali min nisa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukaki ya tsine wa maza da suke kamanceceniya da mata, haka nan ya tsine wa mata da suke kamanceceniya da maza. To idan mun duba wannan abin za mu ga cewa mu a yanzu a al'adar mu a wannan yankin da muke rayuwa, mutanen kirki ba sa yin kitso. Maza ba sa yin kitso, nake nufi in nace mutanen kirki maza ba sa yin kitso. Galibi wanda za ka ga yana yin kitso ɗayan biyun nan ne, ko dai ya zama yana ganowa al'adan kafirai ne yana koyi da su, da 'yan ƙwallo waɗanda ba musulmai ba da sauransu, ko kuma harkar daudanci ne ta shige shi. To wannan yana nuna cewa a wannan yanayin da muke ciki, kitso yana daga cikin abin da shari'a musulunci ba ta yarda da shi ba a wannan zamanin da muke ciki. Allah ya taimake mu.
Malam Gyaɗe, bari in ɗan ƙara ba da gudunmawa ta nima a wannan abin da ka faɗa. Duk abin da Malam Gyaɗe ya faɗan nan shi ne abin da shari'a take kallo. Ɗan ƙarin bayanin, duk abu da in asalinsa halal ne, wanda aka samu an asalinsa tushensa halal ne, to yana iya canjawa daga halaccin nan saboda dalilai guda biyu. Shine akwai ake kira taqayyudul mubah. Asalin abu halal ne, kan kitso halal ne a da can. To shi taqayyudul mubah, idan wani abu asalinsa halal ne sai shugabanni ko jagorori suka ga a wannan lokaci ya kamata wannan abun da mutane suke yin sa a shari'a bata hana su ba, to maslaha ta nuna yanzu a hana su, to ana iya hanawa. Wannan shine ta ɓangaren shugabanni kenan. Sai kuma al'ada tana iya ƙayyade mubahi, ma'ana wani abu ne wanda da can halal ne a wani lokaci, to sai al'ada ta zo ta canja haka nan kawai aka ƙaurace mar, ya canja daga wani ne aka samu istihala, wani abin ya canja daga wani ne zuwa wani guri. Kamar sutura ne da waɗansu mutane da maza ne suke sawa, sai aka samu yanzu kawai mata ne suke sawa, kwata-kwata kowa namiji ba ya sawa ya mata. Amma a da can halal ne namiji ya sa, amma a yanzu kwata-kwata ba wanda yake sa ya mata. Al'ada sai ta hukunta yanzu kana ganin wanda yake sa wannan kayan mata ne. Kamar zani mu yanzu a nan, da can zani ai maza suna sa, to yanzu kana sa zani a ce ka fito da zani a garin Bauchi, al'adar mu ta hana, ta ƙayyade cewa ba a sa zani. To shi na ce yanzu za a ba da fatawa, ba za a ba da fatawar mutum ya sa zani ba. Wannan al'ada ta canja shi, tunda kowa ya ƙaurace, an samu ƙauracewa wannan yanayin aikin nan. To haka duk wani abu da aka ruwaito a yanayin yanda kitso yake a wancan lokacin nan, to yanzu mutane sun ƙaurace, ba wani namiji da yake yin kitso a al'adar mu, musamman nan ƙasar Hausa. Hatta ma yanzu ƙasar Larabawa namiji bai yin kitso. In ka ga wani ya kitso, sai dai irin matasan nan wanda suke kwaikwayon 'yan ƙwallo da suke kallo, kamar yadda mu ma nan yawanci wanda suke ina suna kwaikwayon waɗansu wanda ba musulmai ba ne suke yi. To wannan wurin ba wani malami da ya san shari'a, inda ya san irin waɗannan abubuwan da aka ce halal yana iya canja, ƙorafi yana iya canja shi, sannan shugabanni suna iya canja shi. Ma'ana in an akwai maslaha, an kalli maslaha, addini na gino akan maslaha ne, sai aka ga cewa eh maslahar wannan abin da da kowa yana yi, aka ce to yanzu ya kamata a daina, aka yi doka. To kenan wannan dokar bara a ce an saba Allah ba, wannan shugabannin saba Allah ba, in dai maslaha ce, in dai halal ne. Abin da ake cewa shugaba ba shi da haƙƙin abu na ibada ko abu na wajibi ko abu na haram ne ya zo kuma ya mai da shi halal, to shi ne ake cewa wannan yayi laifi. Amma abu halal ne yana damar in akwai maslaha ya canja shi daga halal din a ce an hana. Haka nan al'ada tana iya canja abu, sa'an nan ya zama wannan abun kana yin sai kenan kayi laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Sha'u, ga wata tambayar. Mace da take jinin al'ada za ta iya dafa abinci mutane su ci?
Za ta iya dafa abinci mutane su ci.
Na'am.
Ba laifi.
Allah ya saka. Sheikh Dr. Giyaɗe ta ce don Allah malam a mana ƙarin haske akan takaba, kuma ina barar addu'a wa mijina, Allah ya masa rahama ya kyautata makwancinsa.
Amin.
To da farko dai muna addu'a mijin naki Allah Maɗaukaki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Ubangiji ya sa aljanna ce makoma, ko kuma Allah ya ba ku haƙurin rashin sa. Zuriyar da ya bari Allah Maɗaukaki ya masa albarka. Abin da ake cewa takaba, abin da ake nufi da ita shine Wato iddar da mace take yi wa mijinta bayan ya mutu. A iddatul wafa, wato iddar mutuwar miji, ita ce Bahaushe yake ce mata takaba. Ita wannan takaba Allah Maɗaukaki ya nasanta ta a cikin Alƙur'ani. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda mazajensu suka mutu, wanda suka mutu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, kuma suka bar matansu, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za su zauna wata 4 da kwana 10 da dasin Alƙur'ani. Wannan wata 4 da kwana 10 iddatul wafa ake cewa, wato iddar mutuwa, ita ce takaba. Abinda shari'a take umarni a cikin wannan iddar ta mutuwa din shine abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa matar da take takaba ba ta yin aure, ba ta yin zawarci, sannan ba ta yin ado. Duk wani abin da yake dangi ne na ado ko kwalliya to ba ta yin sa. Sannan kuma za ta zauna a wuri ɗaya, ba za ta rinƙa yawace yawace ko tafiye-tafiye ba sai inda larura. Wannan a taƙaice shine abin da ake cewa takaba. In mun ce ba za ta yi ado ba, wato dukkan abin da yake wani abu ne na jinsi na ado, kamar irin ta sa jan baki ko hatta kwalli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mace tana takaba ta sa kwalli, saboda shi ma kwalli nau'i ne na ado. Da haka duk wani abin da yake kaya ne na ado ba za ta sa ba, irin su abun wuya, sarƙa da zabba da wani awarwaro da ko na gwal ko na ba na gwal ba, na azurfa ko wani mai duk abin da yake ado ne ba za ta sa ba. Sannan haka nan tufafi ma ba za ta rinka neman wani tufafi wanda yake mai ɗaukan hankali mai kwalliya ta rinka sawa a jikinta ba. Duk yana daga cikin nau'in adon da shari'a ta hana ta. Ta nisanci duk wannan abun. Kuma wannan mataki ne na cewa ba a so ta yi ma ballantana har wani namiji ya gano ya ji kwaɗayin bari ya zo ya shigo, domin ba a ba ta dama ta yi zawarci ba. Haramun ne a wannan lokacin a ce ana neman ta da aure, kuma haramun ne ta ɗaura aure a cikin wannan yanayin da take ciki. Kuma kamar yadda na faɗa cewa yana daga ciki shine ba a so ta rinka tafiye-tafiye sai in akwai wata larura. Hatta gidan mijin da ta yi miji ba a so ta bar wannan gidan sai in akwai larura. Da haka za ta zauna a wannan gidan da za ta yi ta kaba. Har ma malamai suna cewa ko da ba gidansa ba ne ko gidan haya ne, in kaga ta bar wannan gidan sai an rasa yadda za a biya wannan kuɗin, amma aka samu wanda zai biya ijar, ma'ana kuɗin hayan da za ta ci gaba da zama, to ba a buƙatan ta bar wannan gidan, ta bar wannan gidan. A gidan nan da take zaune da mijinta ya mutu lokacin, a nan ake so ta zauna ta yi ta kaba ta, sai inda wata larura ko da wata illa da aka hanga sai ta tashi ta bar gidanta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mata suka ƙirƙiro wanda ba shi da alaƙa da takaba. Za ka ga cewa wai in tana da kabet a ɗakin ta, wai a juya kabet ɗin, wai riga ma sai dai a sa ta baya in za a sa riga, ko ka ga cewa wai wata wani in ka je wani ƙauye wani har ko wanka ma ba za a yi ba. Duk abubuwa haka za a yi ta yi waɗanda ba su da wani asali a cikin addinin Musulunci. Sannan za a yi taro na yin takaba, in za ta gama sai an yi taron fita takaba. A zauna wani lokacin a ƙauye ne ma za ka ga sai a zo da taɓare, ga wata malam. Za a zo da taɓare ana ta abin nan, Daka kuma a ƙasa.
Daka kenan? To,
Ana yin ta daka, ana ta daka, za ka ji gaba ɗaya ɗaki ya kaure da wannan dakan. Wai duk wannan wani biki ne wai na fita takaba. Yana daga cikin abubuwan da biɗa ne da aka ƙirƙiro a ƙasar Hausa.
Saka da alkhairi.
Allahu a'lam.
Sheikh Sha'u.
Sannan wannan abu da nake so in ƙara shine babu bambanci tsakanin kwana 40 ɗin farko da sauran kwanakin. Wasu sai kaga suna bambancewa, wai kwana 40 ɗin farko nan ne takaba, sauran ko menene ai shine ko idda ne, sauran kuma takaba.
Su idda, su
Haka zaka ga ana bambanta, ba su da bambanci, shari'a bata bambance komai ba tun daga ranar farko har zuwa rana ta ƙarshe na wata 4 da kwana 10, duk hukuncin su ne a shari'a.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Sha'u, menene hukuncin wanda ya wasa da al'aurarsa har maniyyi ya fita? Wai akwai wankan janaba a kansa?
Shi sababin da suke sa a yi wanka shine sababi ne kamar haka. Akwai jima'i, shi saduwa tsakanin mata da miji idan aka yi to sababi ne da yake sawa a yi wanka, ko da kuma ba a fitar da maniyyi ba, mujarradin jima'i kenan in an yi jima'i ɗin saduwa. Haka nan na biyu, fitar maniyyi, sawa'un maniyyin nan ta hanyar mafarki ne ko kuma a farke ne, shi ma sababi ne da yake sababa A yi wanka. To wanda ya yi wasa da azzakarinsa har ya fitar da mani, kaga mani ya fita. To fitar mani kawai mujarradinsa yana sabbaba wanka. Kawai iya abin da malamai suke cewa yana wajabta wanka, abin da suke cewa fitar mani ta hanyar da ba a saba fita, bai saba fita ba. Shine suka ce kamar khuruji ne wanda ke gair mu'tad. Shine al'adance mani baya fita ta wajen waɗannan. Al'adance mani yana fita ne ta hanyar jima'i ko kuma idan mutum ya yi sha'awa, shine mani yake fita. Amma da mutum zai fitar da mani ta hanyar tsorata, a zo a tsorata shi, sai mani ya fita. Wanda suka ce to wannan gurin ba zai wanka ba saboda khuruji da gairin mu'tad. Saboda suka ce ai shari'ar musulunci akwai abubuwa da yawa idan ya zamanto cewa ya saɓa wa al'ada to shari'a ba ta kallon sa. Kamar irin jinin al'ada da mata suke ya zamo yayi over, ya zamo yayi over, shine wanda ake har ya fita daga cikin haddi na al'ada ya koma istihada. To ya ce yanzu wannan ba istihada ba ne, ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, sannan ba zai hana saduwa tsakanin mata da miji ba, inda zai iya saduwa da ita da wannan yanayin saboda khurujin ne ghairul mu'tad. To haka nan ma fitar mani wanda ke ghairul mu'tad baya wajabta wanka. Amma fitar mani ta hanyar wasa da azzakari mu'tad ne wannan. Watan an saba ne, an ce mu'tad shine abin da aka saba. Yana iya fita saboda sha'awa ce yawanci take sawa wani har ya fitar da mani ɗin ta hanyar wasa da azzakarinsa. To wajibi ne ya yi wanka. Sa'annan kuma wannan da akwai malamai da suka haramta, da yawa daga cikin malamai sun haramta cewa yana daga cikin da Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizu illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To yake fa man ita da ba'da zalika fa ulaika humul adun, wanda suka kusanci sadu da mata ko kuma suka biya buƙatar su ba hanyar matansu na aure ba ko kuma bayinsu ba, to wannan su ne ake nufi 'yan ta'adda. To da malamai da yawa da suna sanya fitar da abin da ake kira al-istimna, fitar da mani ta hanyar wasa da azzakari, a ƙago shi ya fita a biya buƙata ta wajen waɗannan, an sa daga cikin wanda suke ƙetare iyaka. Amma ko da ya yi laifi, amma wajibi ne ya wanka, wannan wajibi ne.
Dr. Giyaɗe, miji ne ya sake matarsa saki ɗaya. Bayan kwana 38 sai ya ce mata ya mayar da ita ɗakinta, kuma ya sanar wa mahaifinta akan ya mayar da ita, amma babanta ya ce idan ta koma gidan wannan mijin shi babu ruwansa, kuma ya ɗaura mata aure da wani mijin. Shin ina hukuncin wannan auren da ya ɗaura mata da wani miji?
Idan miji ya ce ya mai da matarsa tana cikin idda a lokacin bata fita ba, to fa mata ta koma. Kuma uba ba shi da ikon ya hana ta komawa gidan mijinta a wannan lokaci. Idan har ana ganin cewa auren nan akwai cutarwa ne, akwai wata matsala da ake ganin cewa ba za ta koma ba, to fa sai dai a sake neman wata dabara da za a raba auren, ko ta hanyar shi mijin a lallame shi ya sake saki, ko ta hanyar a yi hul'i, ko kuma ta hanyar a kai ƙara wajen alƙali. Idan akwai cutarwa, alƙali zai iya ba ta takardarta. Amma lokacin da ya ce ya dawo da ita ɗin nan fa matuƙar ba ta gama idda ba. Na ce matuƙar ba ta gama idda ba ne saboda ka ce kwana 35 ko? Kwana 38. Kuma a cikin kwana 38 akwai dalilai da malamai da yawa suka tafi akan cewa a cikin kwanaki ƙasa da 38 ma mace za ta gama iddarta. To in ta gama idda a cikin wannan kwanakin ba shi da hurumin dawo da ita, shikenan dama tunda ta riga ta gama idda. Amma in dai bata gama idda ba, to tana nan a matsayin matarsa, don haka auren da wannan uban yayi ya mata aure ne akan aure.
Saka ga wata tambayar da ta gyaɗa haɗa suna da alaƙa. Wani bawan Allah ne ya saki matarsa a lokaci ɗaya, ya ce ya sake ta, ya yi ta maimaitawa ya fi sau uku. Yanzu ya ce zai mayar da matarsa, an ce ba zai yiwu ba domin ya yi mata saki uku ne.
Amma dai ya sake ta, ya sake ta, ya ta faɗa kenan?
Ya yi ta faɗa kuma.
Bai ce sau uku ba.
A bai faɗi. Kawai ya yi ta
Ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. To idan mutum ya ce wa matarsa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, idan duk wannan kalmar da ya ta faɗa yana ta'akidi ne, yana ƙarfafa sakin ne har yanzu, tunda shi bai faɗi wata kalma da yake nuna cewa uku ba ne. A'a, ya ce ya sake ta, ya sake ta. Idan yana nufin ƙarfafa wannan sakin da ya guda ɗaya ne, to saki ɗaya ne. Amma idan lokacin da ya ce ya sake ta, ya sake cewa ya sake ta, yana nufin daban-daban ne, to ta saku saki uku. Da haka shi za a tambaya, shi ya san me yayi manufarsa da maimaita wannan da ya yi. Idan ya nufi ƙarfafawa ne, tunda bai faɗi nomba ba, to shi kenan yana nan saki ɗaya.
Allahu a'lam.
Sheikh Shai'u, nafilar da ake ranar Juma'a idan ana huɗuba ya inganta ko bai inganta ba? Wai kuma da gaske ne cewa wanda baya cikin masallaci shi ba zai yi nafilar ba?
Na farko, ita nafilar da ake yi yayin da liman ya zo yayin da liman yake huɗuba, wacce ake a ranar Juma'a ko liman yana huɗuba ko?
Eh, ranar Juma'a ne na huɗuba.
Liman yana huɗuba. Yawwa, to wannan matsala ce khilafiyya tsakanin malamai. Jumhurin malamai sun tafi akan idan mutum ya zo masallaci, ko da ya samu liman yana huɗuba zai yi sallah, saboda umumin dalilai na tahiyatul masjid kenan. Idza dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Haka nan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya zo da ake kira Sulaikul Ghatafani ran Juma'a, sai ya zauna, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi sallah a raka'a guda biyu. To da wannan dalilai malamai suka ce zuwa masallaci a kowane yanayi, sawa'un ran Juma'a ne ko ba ran Juma'a ba, liman yana huɗuba ko bai fara huɗuba ba, yin raka'atul fajri ai ko kuma tahiyatul masjidi sunna ce mustahabiya idan mutum yayi. Malikiya suna daga cikin wanda suka ce ba a yi, saboda yayin da liman yake sallar yake huɗuba, wajibi ne a saurare shi, kamar yadda manzo Allah yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, wa iza kabbara fakabiru, akwai ruwaya yake wa iza qara'a fa ansitu. A wannan ruwaya da kuma cewa huɗuba yayin da ake yin ta ba a yin magana. To don haka sharaɗi ne a saurari al'amru bil istigha na shi liman, wato wajibi ne a saurari shi liman yayin da yake huɗuba. To suka ce ba a yi. Suka yi tawilin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da wanda ya shigo yana huɗuba ya yi sallah raka'a guda biyu. Suka ce mutumin wai yana da buƙata ne na a taimaka mar, shi ya sa manzo Allah umarni ya tashi tsaye don a gan shi a taimaka mar. Amma wannan tawili nasu kusan jumhur malamai ba su yarda da shi ba. Magana mafi inganci, ko da liman yana huɗuba mutum shigo masallaci, mustahabi ne yayi abin nan, wato ya nafila.
Wanda yake haraba fa?
Wanda yake haraba, in matuƙar sahu ya kai gurin zai yi.
To, Dr. Giya, ɗaya tambayar mu ta ƙarshe da za a amsa mana kafin mu buɗe layi, shin mutum zai iya yin azumi a wata ba tare da keɓance ranakun 13, 14 da 15 ba?
Kamar yaya?
Na haka tambayar ta zo, shin mutum zai iya wani azumi a wata ba tare da keɓance ranakun 13, 14, 15 ba? Ina ga mai tambaya na nufin hala ko sai waɗannan ranakun ne kaɗai mutum zai iya.
To shi dai azumi a kowace rana ranar azumi ce, matuƙar shari'a bata ce kar ayi azumi a ranar ba. Dukkan ranakun shekara ba a cewa rana kaza ba a yin azumi sai idan shari'a ta ce ba a yi. Yanzu ka ga sallah, ranar sallah layya da ranar sallah ƙarama, shari'a ta keɓance ba a yin azumi a wannan ranaku. Haka nan a ranar Juma'a ita ma ba a yi mata azumi ita kaɗai a ware ta a yi mata azumi. Sai in wani dalilin azumi ne ya faɗo ko kuma za a haɗa da Alhamis ko a haɗa da Asabar in za a yi azumi. To amma in ba wani dalili ne ya zo keɓance ba ya ce kar a yi azumi, to kowace rana ranar azumi ce. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake afdalu siyam siyami Dawud kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Azumin da yafi kowanne falala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce shine irin azumin Annabi Dawud. Yadda Annabi Dawud yake azumi, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Yana yin azumi yau wuni ɗaya, washe gari kuma ya sha ruwa. Wato ya azumi ɗaya ya sha ruwa ɗaya, ya azumi ɗaya ya sha ruwa ɗaya, haka yake. Kaga wannan ba sai wani ranar Alhamis ko ranar Litinin ba. Da haka kowace rana kake kana da damar yin azumi, matuƙar shari'a bata ce wannan ranar kar a yi azumi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya
Yanzu kan mun zo zangon ƙarshe, za ku iya fara kira akan 07061828947, layin namu a buɗe yake.
مناقبنا واسود
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Wannan sani kuna tare da Ismail ne a Abuja Kwata. Wannan ni tambaya na shine da Allah to da yawa nan ga an zo za a yi jam'i a masallaci kamar da haɗa sallar magariba da isha.
Sai ji an ce wai a ɗaura niyyar jami'i. To shi ne malam nake so da Allah, shin in da a yi jami'in, wannan jami'in da za a yi, niyyar da ake yi a wani niyyar da ake yi mamu suke yi ne daban daban da wanda ake yi kamar da ra'ayi na sallar magariba da sallar isha? Shi ne nake so a ɗan bayani a kai ne.
To
To da yawa da cewa a ɗaura niyyar jami'i.
Za ka ji Sheikh Sha'u.
Na'am, tabbas wannan mas'alar tana da asali, malamai sun tattauna ta, sai dai akwai magana da take ingantacciya, akwai kuma wacce take maganar an yi ta amma kuma ba ita ce mafi inganci ba. Wanda suka ce za a iya jam'i don ruwa matuƙar sababin sun tabbatu, don ba kawai dukan lokacin da an ga hadiri da ake ba, in an samu yanayin da ya kai a iya yin jam'i ɗin nan, kamar irin kwanakin nan da 'yan wayannan kwanaki a wayannan satuttuka, tabbas akwai ranakun da sababan jam'i sun tabbatu, kamar shekaran jiya ma ko kuma shekaran jiya wacce a cikin satin nan akwai lokacin da tabbatun kusan magaribar ko jiya ne ma ina ko shekaran jiya aka dinga ruwa. To wannan sharaɗin jam'i ya tabbatu na yin ruwa ɗin. To in an zo, shin gabanin a fara jam'in sharaɗi ne a ɗauki niyya ko kuma a ɗaura niyyar jam'i ko kuma ba sharaɗi ba ne? Malaman Malikiya suna daga cikin waɗanda suka yi da a yi jam'i don ruwa in sababinsa ya faru, suna daga cikin wanda suke cewa sai an yi shiga sallar farko da niyyar za a yi jam'i. Misali a magariba, lokacin da za a shiga magariba a tabbatar an san za a yi jam'i ya ƙudura. Shi yasa yawanci ma suke sarrahawa cewa za mu yi jam'i don a ɗauki wannan niyya ɗin nan. Daga cikin waɗanda malaman suka ce ba sai an yi ba, wanda su ma sun yi da a yi jam'i in sharaɗin su ya cika, akwai malaman Hanbaliya da wata ruwaya daga cikin ruwayoyinsu. In kana su ma ɗaya daga cikin ruwaya wacce ta ɗan fi ƙarfi tana tare da Malikiya, amma muhaqqiqun daga cikinsu kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah 'yan Hanbaliya ne, suka ce ba sharaɗi ba ne sai an shiga da niyyar jam'i ba. Lokacin sallah farko, misali magariba, ba sai an shiga da niyya ba. Menene hujja ta nazar ɗinsu? Duka ijtihadi ne. Su suka ce jam'i shine a ɗaura niyyarsa a yi sa nan take, da a san an yi, sa'an nan an shiga da niyya, sa'an nan kuma a wasala su, wato bi ma'ana a yi mawalati, ana gama ta farko a yi ta biyu. Wannan shine sharaɗi na jam'i. Amma in ka kalli abin dalilance, shine matuƙar a sura ko da ba a shiga da niyyar ba, in aka yi sallar magariba daga baya kuma aka ga dalilin da zai sa a iya jam'i ya tabbatu, to za a iya ko da ba a yi waɗannan ba. Saboda a suratan ai an yi jam'i, dama ma'anar jam'i a sallaci salloli guda biyu wanda lokacin su ke tafiya a lokacin guda. Ko dai jam'u taqdim shine a yi a lokacin ta farko, ko jam'u ta'khir a yi a lokacin ta ƙarshe. Kaga a suratan idan ka kalle su, kai kana waje masallaci, suka yi sallar magariba suka gama, sai suka tashi suka yi sallar isha'i a nan take. Kai da kake waje zaka ce sun jam'i ko ba zaka ce sun jam'i ba? Zaka ce sun jam'i. To kaga wannan a surance an yi jam'i. To da haka cewa niyya ba ta da tasiri wajen wannan jam'i ne ko ba shine jam'i ba. Shine wajen ta nazar ɗin malaman da suke cewa ba sharɗi ba ne sai an shiga da niyyar jam'i ba. Haka nan matsala ta biyu da take kama da ita ne, shine da suka ce dole an yi su a jere. Idan aka yi magariba, ana magariba sai a tafi a isha'i. Shine sai suka ce to shi ma surar jam'i ana yin magariba a yi isha'i. To shine suka ce to wannan shine jam'i na hakikata. Waɗansu suka ce a'a, in dai an sallaci magariba a lokacin magariba, aka sallaci isha'i a lokacin magariba, ko da tsakaninsu akwai ɗan wani gap da ya kai minti 30, in dai ba a sallaci isha'i a lokacin isha'i ba a lokacin magariba ne, ko da ɗan gap ɗin ya kai minti 30, to an yi jam'i. A jam'i ne hakikatan, saboda an tusalla salatani fi waqti ihdahuma, shine hakikanin surar jam'i. A sallaci salloli guda biyu wanda suke tafiya a lokaci guda, magariba, isha'i, azahar, la'asar, a sallace su fi waqti ahadihima, a cikin lokacin ɗaya daga cikin su. To idan misali lokacin magariba yana farawa a da ƙarfe 6:30 a yanzu ko, shikenan an shiga sallah 6:40, sai aka sallaci magariba. To sai aka zauna ana jira har sai bayan Kusan ƙarfe 7:15 sai aka zo aka ƙara ta biyun, aka sallaci isha'i. Kaga in muka kalli a sura wancan ba a yi jam'i ba, saboda ba a tara sallolin a lokaci guda ba a zahiri, amma a hakikatan an sallaci salloli guda biyu a lokacin sallah ɗaya, ba a bari lokacin ta bata ba aka sallaci isha'i. To wannan shi ma hakikatan an yi jam'i, ko da a suratan ba a yi jam'i ba.
Akaramakallahu, kuma da gangan fa muka gudu wa Dr. Giyaɗe da tambayar nan, mun san za a sha karatu musamman akan haɗa salloli. Duk da Dr. Disina ya ba mu labarin yadda kuka shiga wani ƙauye ba ruwan, amma shi Dr. Giyaɗe da kansa ya ce a haɗa sallah saboda cakwaɓi da aka samu. To amma dai mun riga mun cinye lokacin, an san na barku za a yi wani lecture ne na musamman akan wannan.
To wannan da shi ne za ta gaice.
Allah ya saka da alkhairi. A madadin Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da Sheikh Shayabu Yusuf Ahmad da ma Dr. Ibrahim Adam Umar Disina mai ɗaukar nauyin shirin, Usman Muhammad Bambiyo ke ɗawainiyar sadam da ku a shafukan na Facebook, shafin da za ku iya bi ku kalli shirin ko da ya wuce ku, wato shafin Ibrahim Disina. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu na lafiya.
قوتنا تبلى
Lafiyarka jarinka.
Daman kan sauri ne wajen shi.
A kan mun cinye kan nan ne ba ga lissafi ba ne daga wakilan mu minti 30. Ba wata wani.
Amma ni lokaci ya yi sauri fa, ko a yana da muka cinye lokaci ne.